To dama shi vigilante ne, yana ajiye wuka a kan tebur. Haka sai ya ƙoƙarin ya ɗauka wuka ɗin. Haka sai ya yanka ni, ni kuma na kubce wuka a wurinsa sai na soke shi da shi.
To yayan marigayin inda ya garzayo ya faya ma DPO akwai matan yayansa wanda ya kashe yayan sakamakon faɗan da ya tashi tsakaninsu.
Dama ba mu da abinci ne, shi ya sa abun da ya kawo faɗa ɗin har ya rasa ransa. To ko za a taimaka a sake ni kamar yadda yayansa ya faɗa mini, in koma gida in je in yi ƙoƙarin ciyar da yara.
Za mu so mu ji sunanki.
Caroline.
Caroline, me ya kawo ki nan?
Lokacin da muke faɗa da maigidana, to da ya bugu da giya sai ya zo ya faɗi a kan yaro. Ni na yi ƙoƙarin ɗauka yaro sai na zage shi, ɗan iska, ya ka bugu da giya ka zo ka faɗi a kan yaro. Yanzu za ka zo gida ne? Sai ya ce dama antina ne tana goya mini ki baya, ki sake ce mini ɗan iska. Sai ya ce yanzu za ka zo gida za ka zo ka faɗi a kan yaro in ka zambaci yaro fa? Sai ya ɗauka sanda ya buge ni da shi. Haka sai mun shiga faɗa, ni kuma ina ƙoƙarin in kubce yaro ne don kar ya sami yaro faɗa ɗin, yaro yake hannuna. To dama shi vigilante ne, yana ajiye wuka a kan tebur. Haka sai ya ƙoƙarin ya ɗauka wuka ɗin. Haka sai ya yanka ni, ni kuma na kubce wuka a wurinsa sai na soke shi da shi.
To bayan kin soke shi sai me ya faru?
Sai ya tashi a inda abu ɗin ya faru, sai ya je rumfan babban shi. Ya ce wani abu ya taɓa ni a cikina, cikina ku zo ku duba mini, yana faɗawa. Sai ya ce kai ka fara yanka matanka, matanka ta soke ka, ya za ka ce cikina wani abu ya same ni? To haka dai ba a yi ƙoƙarin a ɗora wuri ɗin ba. Sai an yi gaggawa wurin likita, ba a iso wurin likita ba sai ya cika a hanya.
To ya aka yi kika zo nan?
Haka sai 'yan vigilante da wurin sun ɗauke ni sun kai wurin sojoji. Da sun kai wurin sojoji sai na musu bayanin abun da na faɗa miki. Haka sai sun ce da shi ma yana nan da ran shi bai tafi ba shi za a kama shi. Amma tun da ran shi ya tafi kuma yana shan giya, bari mu tura case ɗin ma polisawa a Gulak. Sai suka kira DPO na Gulak. Sai ya aika an zo an ɗauke ni a wurin sojoji. Daga Gulak shine na dawo nan.
Kika zo ina?
Na zo nan CID Yola nan.
A wani gari hakan ya faru?
A Madagali.
Sunana SP Suleiman Yahaya Nguroje, kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa. A lallai na tabbatar da aukuwan lamarin wanda rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa muka samu a ƙara daga wani, wato yayan marigayin, inda ya garzayo ya faya ma DPO akwai matan yayansa wanda ya kashe yayan sakamakon faɗan da ya tashi tsakaninsu. Nan take kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa ya ba da umarnin gaggawa na gudanar da bincike. Sakamakon haka kuma ka samu cika hannu da ita, kasancewar a aurensu tamkar shekara 2 ne, sannan kuma tana da yaro. An dawo da bincike na nan babban sashin gudanar da bincike na CID domin a faɗaɗa bincike da kuma tattara dukkan hujjoji wanda za a iya gurfanar da ita a gaban kotu.
Ni yanzu abun da nake taimako, dama ba mu da abinci ne, shi ya sa abun da ya kawo faɗa ɗin har ya rasa ransa. To ko za a taimaka a sake ni kamar yadda yayansa ya faɗa mini, in koma gida in je in yi ƙoƙarin ciyar da yara.
Yaran ku nawa da shi?
Yara na biyu ne, amma wanda da shi ɗaya ne.
To ya kika ji a matsayin ki kika soka mishi wuƙa har ya mutu?
Ba da so na ne na soke sa ba. Garin muna faɗa ne shi ya sa ba cikin sani na ba ne na soke sa da wuƙa.